A ranar Talata 28 ga watan Oktoba na shekara ta 2025 ne haɗakar malaman Ahlus Sunna da ke faɗin jihar Kaduna suka shigar da ƙorafi kan Shehu Mansur Kaduna da Malam Usman Ɗangungun a bisa tuhumarsu da yin kalaman rashin ladabi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga dai kaɗan daga cikin irin kalaman da ake tuhuman waɗannan malamai da su.
Saman nan da ake ganinta da girma kan Annabi ne.
Da maulidin Annabi da maulidin Ibrahim Kaula da maulidin rikakken wani katon kare duk ɗaya ne kawai, ba wani bambanci. Yan iska ta taru kai aikin ba addini ba ne. Addini shine Qur'ani.
Manzo Allah shine eagle, sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine alwarqa'u, shine al'uqabu, shine algurabu, hankaka.
Waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin tuhume-tuhumen da ake yi ma Shehu Mansur Kaduna da ma Malam Usman Ɗangungun. Ga kuma ƙarin bayani daga bakin ɗaya daga cikin malaman da suka shigar da wannan ƙorafi.
A'udhu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Kamar abu ne wanda yake sananne, bai koyi ga kowa ba. Yana daga cikin dalilan da ya sa muka kai wannan ƙorafin shine don a ɗauki mataki akan kadiyar tun kafin abin ya zamto ya yawaita. Domin kaga galibi irin wannan idan yana faruwa aka yi shiru, to abin zai zo zai yawaita ne. Na farko kenan. Na biyu, ba kadiyar wani abu bane face abin da ya shafi taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa mafi munin yanayi. Ina ganin dukkan in ka ɗauki duk kadiyoyin da suka faru na abin da ya shafi taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi a irin waɗannan lokutan, a kuma daidai wannan lokacin, babu mafi muni fiye da na shi wannan Mansur ɗin. Dalili ko shine kai tsaye abin da ya yi shi ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da hankaka. Kuma mu abin da muka sani shine yana daga cikin fasikan dabbobin da Annabi ya ce fasikai ne. Shi Annabi da kanshi. Sannan kuma Annabi da kanshi ya faɗi cewa yana daga cikin dabbobin da za a kashe su a harami da inda ba harami ba. Kaga harami ba a taɓa dabba a harami. Ba a taɓa wani abu ko tantabara a harami aka gani ba a taɓa su. Amma ita hankaka manzo Allah cewa a kashe ta ko a harami aka ganta. To amma yau sai muka ji wani ba tsoron Allah ya fito yana ce Annabi hankaka ne. Kaga wannan kalma ta munana. Ta yi munin da dole ne wato a ɗauki matakin da ya dace a kai. Mu ba muna magana ba ne akan cewa ai kaza ai kaza, a'a. A zo wannan bawa Allah ina da dalili a shar'ance ya kawo, in dai ya kawo ya kare su, to wannan shikenan fa biha wa ni'ima. Amma in bai kare shi ba, to dole ne gwamnati ta ja mai layi akan irin wannan kalamai wanda suke munana suna taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. So wannan dalilin yasa muka ce ka san jihar Kaduna kuma da yanda take. Ga duk wanda yake rayuwa a cikin ta, fitina na addini a jihar Kaduna ya fi muni fiye da ko'ina. Ya fi ƙazanta fiye da ko'ina. To madadin a ce an sa ido har a zo wata fitina ta faru, to gara a ɗauki mataki tun a karon farko. To wannan dalili ne yasa muka ga dacewan mu rubuta mu kai takardar inda ya dace. Ba shi kaɗai ba ne, da shi da ɗan gunguni. Shi ma akwai clip nashi wanda yake yawo, wanda wajen sukan maulidin Annabi wanda 'yan ɗariƙa suke yi. Da ya tashi kawai sai ya jero su gaba ɗaya da maulidin da waye da waye duka ya lissafo. Ya ce da na Annabi da na waye, sai ya ce duk kattun banza ne ake ku. To kaga wannan maganar magana ce wanda take mai muni. Ba yanda za a yi ka jero Annabi a cikin inna rududu kuma ka so ka wata magana mummuna game da waɗannan, kowaye ne ba za mu ɗagan makafa ba. So kaga to wannan su ne dalilan da ya sa aka rubuta petition aka aika wa hukuma domin ta yi nazari kuma ta tuntuɓi waɗanda suka yi wannan abun, ta kira su ta zaunar da su.
Wannan shine a takaicen takaitawa.
Na'am, ya Sheikh, kun kai wannan ƙorafi, yaya aka karɓi wannan ƙorafi kuma wane bishara aka muku akan matakin da za a ɗauka?
Alhamdulillah, gwamnati ta karɓi ƙorafinmu kuma ta ji daɗin abin da muka yi, cewa ba mu saɓa ƙa'ida ba, mun so zaman lafiyar jihar, kuma ta yabi abin da muka yi, ta yi jinjina akan cewa in dai har za a samu al'umma irinmu za su rinka yin irin wannan, to gaskiya da alaman za a samu zaman lafiya. Sa'annan kuma sun yi alkawarin za su ɗauki matakin da ya dace, kuma nan ba da jimawa ba za su neme mu. Shi ma bayanan shi na ganin yana nan an saki jawabin shi da wanda ya yi a lokacin da muka miƙa mishi ya karɓa, zai isar ma gwamna, da kuma jawabin da ya yi na bayan taro. Duka muna da bidiyon komai, mun taskace mu ma saboda gaba. Ina ganin kaman ɗan uwa aboki Aminu Sheikh Umar Shehu Zaria, ina ganin ya saki complete bidiyon a page ɗin shi.
Na'am. Ya Sheikh, kun buƙaci a shirya zama ne kamar yadda ake a sauran jihohin maƙwabta idan irin wannan lamari ya faru?
Mun buƙaci cewa gwamnati ta kira shi, in ma za ta kira shi ta kira mu ne, fa biha wa ni'ima. In ma za ta sa wasu malamai ne wanda ta aminta da su a jihar a matsayin malamai, to dole ne dai ya zamana an kira shi. Mun buƙaci wannan, kuma sun nuna mana cewa za su kira shi, kuma mu ma za su kira mu.
Na'am. A ƙarshe ya Sheikh, wani kira gare ka ga malaman addini da sauran al'ummar musulmi, duba da a wannan kamar wata ƙofa ce aka buɗe ana amfani da ita a siyasance, a addinance, a motsi kaɗan a ce mutum ya taɓa janabin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ake ganin idan aka ci gaba da amfani da irin wannan ƙofar abin ba zai iya haifar da ɗa mai ido ba, abu ne da zai ƙara farraƙa al'ummar musulmi, abun tsoro ma kar ya kai ga wani mataki da ya wuce haka. Wani kira gare ka ga malaman addini da su kansu mabiya akan irin waɗannan ƙadiyoyi da suke yawan faruwa a tsakaninmu?
To, abu biyu ne zan faɗa dangane da malaman addini. Ya zamana cewa su yi taka tsantsan wurin abin da suke koyarwa, su rinka taka tsantsan wajen lafuzansu da kuma ganin cewa sun faɗi abin da ya dace da koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na tabbata duk wanda zai haka to zai kuɓuta. Duk malamin da ya ce zai tsayu ne akan karantarwa da kuma tabbatar da abin da ya tabbata da nassi, to wannan yana da tabbacin daga nan ila yau tanadi da wahala ka iya kama shi, saboda duk inda ka bi zai fita. Wannan ya ishe mu ishara abin da ya faru da ɗan uwa Malam Lawan a jihar Kano. An so a tutse shi, amma kuma da yake da hujjoji shi kaga ya fita. Haka ne ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske.
So da haka malamai su yi taka tsantsa a wannan. Sa'annan kuma su kuma al'umman gari da jama'a waɗanda ba ilimi suke da shi ba, su sani fa duk lokacin da aka zo da farfagandan cewa an taɓa janibin Annabi, to su yi taka tsantsan. Me nake nufi da su yi taka tsantsan shine a tabbatar da cewa shin tabbas hakan taɓa janibin annabin ne ko ba taɓawan ba ne. In taɓawa ne, to a yi hukuncin da ya dace. In ba taɓawa ba ne, to ya zamana cewa a tabbatar da abin da yake shine tabbatacce. Wannan shine ni abin da nake gani, saboda ƙa'ida ta malamai shine idan mutum ya zo ya yi abu, to za a kira shi ne. Haka ne, saboda tuhuma shi ana tuhuma ne yanzu ake yi, ba a kai ga tabbatarwa ba ko? So lokacin da aka tabbatar, to shi kenan sai a yanke hukuncin da ya dace, kar a bari a haka nan. Amma idan dai har ba a tabbatar ba, to kuma kaga al'umma ba su da ikon su ce wannan. Yana da mahimmanci ta fuska da yawa. Mahimmanci shine mutane za su daidaita sahunsu, mutane za su gyara kalamansu, mutane za su rinka taka tsantsan wajen abin da.